أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على حبيب نفوسنا أبي القاسم المصطفى محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure. Kai ya za mu gina iyalanmu su zama sun tafi daidai da karantarwa Alkur'ani, daidai da karantarwar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ali, daidai da karantarwar a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Maudu'in mu shine hukmu shuruɗin lati dumna al-aqd, wato hukuncin sharuɗa wanda ake sanya su lokacin ƙulla aure. Mun kawo ruwaya guda ɗaya daga Imam Musa al-Kazim ta wanda ya magana akan sharuɗan da matarsa ta sa masa, cewa da bayan ya sake ta ya nemi ya dawo da ita, sai ta sa mai sharaɗi cewar da sharaɗin in ya dawo da ita ba zai ƙara sakinta ba, sannan da sharaɗi na biyu cewar ba zai mata kishiya ba. Ya zo ya yarda da haka, kuma daga baya sai ya zo yake so ya ƙara aure, sai ya koma wurin Imamu Musa al-Kazim, sai ya sa aka tambaye mai Imamu Musa al-Kazim hukunci akan haka. Imam ya ce yanzu labudda ya cika wannan sharaɗi. Don haka dan uwa, in ka riga kai sharaɗi da ita, matuƙar sharaɗin nan bai saba ma Allah ta'ala ba, to wajibi ne ka cika shi. Don haka mutum ya kiyayi sharaɗi. Za mu zo a nan gaba cewa in mutum bai cika sharaɗi ba, shin auren ya lalace ko bai lalace ba? Za mu zo magana akan haka. Wannan shine ruwayar da muka karanta a baya wanda ya zo cikin Wasa'il Shi'a. Abin da muka fa'idanta daga ita wannan ruwaya din shine al-mustafadu min ruwayati annahu yajibu al-wafa'a bi shart al-aqd. Lalle cewa abin da muka fa'idanta shine wajibi ne a cika alƙawari yayin da aka sanya wani alƙawari din a lokacin ƙulla aure, wajibi ne mutum ya cika. Kamar yadda wata ruwaya ta zo akan haka daga Abu Abdullahi Sadiq alaihi salatu wassalam fi rajuli, ya ce game da mutum ya tazawwaja mar'a, wanda ya auri mace, wa tashtaridu alla yukhrijaha min baladiha, ta sharɗanta mishi cewa kada ya fitar da ita daga garinta, sai dai ya zo ya zauna a garinta, ita ba za ta bar garinta ba. To me hukuncinsa? Faqala alaihi salam, sai Imam Sadiq ke cewa yafi laha bi zalika, dole ya cika mata alƙawarinta. Aw qala, ko kuma Imam wata ruwaya cewa yalzimuhu bi zalika, yanzu lazim ne ya cika wannan alƙawari din. Ita ma wannan ruwaya ta zo cikin Wasa'il Shi'a. Dan haka a taƙaice abin da muke so a ce mu ce shine matuƙar mutum yayi alƙawari, to yanzu wajibi ne ya cika alƙawari lokacin ƙulla aure, matuƙar alƙawarin nan bai saba ma shari'a ba, kamar yadda za mu faɗa nan gaba insha Allah. Karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Ahsanallah.